Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 48. Matashin yana murmushi tare da shafa kansa ya ce, "Please sister, aron ƙawarki zaki bani ko na minti 5 ne." Ya faɗa yana nuna mata gaban motar inda Rukayya ta shiga. Hanan ta yi murmushi kafin ta ce, "Okay." Daga haka ta leƙa windon, tana kallon Rukayya wacce ta ɓata rai tana turo baki gaba. Hanan tana dariya ta ce, "Ruki, ki fito wajen ki zo." Ta faɗa tana gintse dariyarta. Ta yi mata wani irin kallo ta ɗauke kanta. Haka ya sa Hanan ganewa ba za ta taɓa kula shi ba. Tana murmushi ta juya tana kallon sa ta ce, "Ka yi haƙuri. Wallahi na san tunda ta ƙi kula ka, ba za ta taɓa sauraron ka ba." Ya shafa kansa ya ce, "Please sister." Hanan ta ɗan yi murmushi ta ce, "Baka yadda ba kenan. Wallahi tunda ta min haka, ni na san ba za ta taɓa fitowa ba." Ya marare ce ya ce, "Shikenan, dan Allah ko za ki taimaka min da lambar ta?" Ruki da take jin duk wani abin da suke tattaunawa ta leƙo ta windon mota ta maka Hanan wata uwa harara ta ce, "Idan kika bashi lamba ta, wallahi sai na miki rashin mutunci." Tana faɗin haka ta mai da kanta ciki. Hanan ta saki baki tana kallon ta saboda yadda ta yi magana in yi serious. Da haka ta kalle shi ta ce, "Ka yi haƙuri." Ya murmushi ya ce, "Ki bani lamba ɗinta." Ya murmushi kafin ya ce, "Ke ki bani lamba ɗinki, tunda ita ta ki bani nata." Hanan ta girgiza masa kai kafin ta yi magana ya ce, "Please kar ki min haka. Ina so ne za mu yi magana da ke daga baya, don Allah kar ki ce min a'a." Ba dan Hanan ta so ba ta bashi namba ɗin. Ya mata godiya ya ce, "Amir by name." Hanan ta jinjina masa kai daga haka ya bar wajen yana ɗaga masa hannu. Hanan ta tada motar suka bar gidan. Ruki sai masifa take mata a hanya kamar me. Ita dai Hanan bata ce mata komai ba, ta yi shiru tana sauraron ta. Bayan kwana 5, hakan ya daidai da sati 3 da dawowa Ruki gida. Yanzu haka tana zaune a ɗaki wajen ƙarfe 5 ta sako ƙasa. Sai take cikin doguwar riga ta shan iska ta zaman gida, sai hula a kanta. Hannunta riƙe da wayarta ta ƙara sakowa. Ta samu mama a zaune a falo da littafin azkar a hannunta. Babu Asiya kuma tana ɗakinta. Ta ƙara sagunta ta zauna kusa da mama tana kallonta. Tana kuma tunanin abin da za ta nuna mata da yadda maman za ta ɗauki abin. Amma ka dai ta dake. Har maman ta ajiye azkar ɗin hannunta bayan ta kai inda take. Ta kalli Rukin ta ce, "Lafiya auta?" Ruki ta yi mata murmushi. Tana miƙa wa mama wayar hannunta. Babu musu mama ta karɓa. Tana karanta saƙon da aka turo wa Ruki. Sai kuma ta miƙa mata wayar tana girgiza kai kafin ta ce, "Ni fa auta, ajiye aikin nan zaki, ba zai ki dinga sa kanki a cikin matsala ba. Gara kawai ki haƙura da shi Allah ya kawo miki wani. Amma kawai ba zan ƙara barin ki koma wannan aikin ba. Ki ci gaba da ɓoye min duk abin da zaki. Saboda a dalilin wannan aikin kika kai kanki inda babu wanda ya aike ki." Ruki ta mayare ce kafin ta ce, "Mama, don Allah ki yi haƙuri na koma aikin nan, wallahi sun yi min ma da suka bari har ne wannan kwanakin. Tunda kin gani gashi har sun yi magana na koma, don Allah mama ki yi haƙuri." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Maman ta ce, "Ni dai na faɗa miki kuma na gama magana ta." Daga haka mama ta ɗau azkar ɗinta ta ci gaba da karantawa. Ruki ta miƙe tana goge hawayen da ya taru a idonta. Hayewa sama ta yi da sauri zuwa ɗakinta har tana haɗawa da gudu. Mama ta bi ta da kallo tana girgiza kai. Bayan Ruki ta shiga ɗakinta ta zube akan gado ta dinga rusa kuka kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. Domin kuka ta ci ba kaɗan ba, har bacci ya ɗauke ta a wannan hali. Bata tashi farkawa ba sai bayan magariba. Ai ku gaba ɗaya jikinta sai ya weak. Da ƙyar ta iya miƙewa ta shiga toilet tana jin kanta na yi mata ciwo ba kaɗan ba. Sai da ta fito ta shimfiɗa dadduma ta tayar da sallah. Nan ma da ƙyar ma ta idar da sallah saboda yadda kanta yake harbawa. Tana sallamewa ta koma kan gadon ta kwanta rub da ciki. Tana yamutsa fuska saboda yadda kan nata yake sara mata. Ta rintse idonta tana ambaton sunan Allah. Jita an yi knocking ɗin ɗakin. Jita an yi knocking ɗin ɗakin. Tana ci amma bata iya ɗagowa ba bare ta buɗe ɗakin. Har kusan minti 1 sannan ta ji an turo ƙofar an shigo. Har lokacin kanta yana cikin filon da ta tusa bata ɗago ba. Switch ɗin ɗakin aka kunna ta haske ya bayyana a cikin ɗakin. Yaya Hanaf ne ya shigo har tsakiyar ɗakin yana kallon Ruki. "Auta." Ruki bata ɗago ba amma tana jin sa. Ya ƙara kiran sunanta a karo na biyu. Sai a lokacin ta juya da ƙyar tana tashi zaune tana kallon sa. Darnanin idanuwanta ya ce, "Me aka miki da na shigo ban ganki a falo ba? Na tambayi mama ta ce na zo na same ki na tambaye ki. Na tambayi mama ta ce in zo in same ki in tambaye ki. Me aka miki? Ni na san tunda ban ganki a falo ba, na san ba lafiya ba." Ya faɗa yana kallon ta. Ruki ta fashe da kukan da take sanyi tun ɗazu. Yaya Hanaf ya buɗe baki yana kallon ta, ya ma kasa cewa komai saboda mamaki. Sai da ta yi mai isar ta, san ta tsagaita tana kallon sa. Yaya Hanaf ya ce, "Mama ce, me ta yi miki?" Cikin kuka ta ce, "Wai ba zan koma wajen aiki na ba, wai na ajiye aikin. Yaya Hanaf, text message ba aka yi min, aka ce lallai gobe in koma. Kuma Yaya Hanaf ka san yanayin aikin mu, wallahi akan ma sun yi min." Ta ƙarasa fada tana ƙara sautin kukanta. Yaya Hanaf ya gyara tsayuwarsa yana kallon ta ya ce, "Me yasa baki bata haƙuri ba?" "Wallahi na bata amma ta ce ta gama magana."
Kin san mama tana son ki yadda baki tunani ko? Kuma kin san ba za ta ki abin da ke so ba. Dole sai akwai dalili ko? Da kin dage kin ci gaba da bata haƙuri, ni na san za ta haƙura. Wallahi na bata haƙuri, Yaya Hanaf. Yaya Hanaf ya sauke numfashi ya ce, ina zuwa. Amma kafin nan ki fito falo yanzu ki ci abinci. Ni na ƙoshi. Ya haɗa rai ya ce, idan baki fito ba wallahi ba zan mata magana ba. Ganin da gaske yake yasa Ruki ta amsa masa da ka. Sannan ya juya ya fita daga ɗakin. Bayan fitarsa, Ruki ta sako daga saman gadon. Ta shiga toilet ta wanko fuskarta. Abinka da farar fata har ta yi ja. Saboda kukan da ta sha. Ta ɓalli paracetamol da ke kan miro ta sha. Dama da ruwan gora a ɗakin. Bayan ta sha ta fito ta sako ƙasa. Ta tare da Yaya na kusa da mama suna magana. Bayan ta ƙarasa ta kalli mama ta gaishe ta. Mama ta amsa mata da kulawa. Sai kuma ta wuce dining ta zauna. Tana cin yadda Yaya Hanaf yake tsara mama akan ta bar ta koma bakin aikinta. Amma maman ta dage ta ki. Har Baba Asiya ta jiyo. Ita ma ta fito tana tayawa ana ba maman haƙuri. Diƙin mama ta ce, idan ma Ruki za ta koma aiki to ina da sharaɗi. Yaya Nabi ya kalli mama ya ce, wani irin sharaɗi mama, muna ji. Maman ta ce, dole sai na samu wanda zai dinga sa mata ido sosai a wajen aikin. Yana kula min da ita. Dan ni auta ta ban tsoro. Tunda ta iya sa kanta a cikin wannan matsalar. Ai ba zan bari kuma a yi na biyu ba. Yaya Nabi ya ce, to za ki sa ya dinga kula miki da ita? Ahmad zan kira na roƙe shi ya dinga sa mata ido yana kula min da ita sosai. Tunda na san duk wajen aikin su ɗaya. Kuma yana da hankali, ni na san zai kula min da ita. Ai da wani irin mamaki Ruki take kallon mama jin abin da ta ce. Wai a dinga kula da ita kamar wata ƙaramar yarinya. Shikenan mama, a haka ma muke da godiya. Ai sauƙi ta fashe da kuka mai sauti tana kallon mama ta ce, wallahi mama ni dai kake haɗa ni da shi. Ni ban isan kula da kaina ba sai an kula da ni. Ta ƙarasa faɗa tana mai rushewa da gunjin kuka. Mama ta kalli Yaya Hanaf da Baba Asiya ta ce, to na fasa, ba za ta koma ba. Tunda ita bata yarda da abin da na faɗa ba. Baba Asiya ta yi sauri ta kalli Ruki ta ce, uwata ki yi haƙuri ki abin da Hajiya ta faɗa miki, kin ji uwata. Ke ma sai kin fi samun nutsuwa. Ruki ta ƙara sautin kukanta, maman ta ce, ku tashi ku bani wuri. Ku tashi ku bani wuri tunda ta ƙi yarda da sharaɗin nawa. Kuma na fasa. A Ruki ganin da gaske mama take yasa cikin kuka ta ce, na amince. Daga haka ta miƙe daga zaunen ta wara sama da gudu tana fashewa da kuka. Washe gari kamar yadda mama ta faɗa. Ta saka Hana bai kira mata AAR a wayarsa. Wajen ƙarfe 11 na safe lokacin ma har ya je ofis tuntuni. Bayan sun gaisa da Yaya Hanaf, yake faɗa masa maman ta ce za ta yi magana da shi. Babu musu ya amsa masa. Bayan mama ta karɓi wayar ya gaida mama cikin girmamawa. Mama ta amsa masa da kulawa sannan ta faɗa masa abin da take so yi mata da kuma dalilin ta na yin haka. Bai yi mata musu ba ya ce, insha Allah zai kula da Ruki. Maman ta yi masa godiya ya ce, babu komai. Daga haka suka yi sallama. Ruki tana gefe tana tura baki gaba, gawa ya gama wanke mata fuskarta. Jin yadda mama ta disga ta a gaban wannan mutumin. Mama ta kalli Yaya Hanaf ta ce, Hanaf, ku je ka kai ta, Allah ya kiyaye. Babu musu Yaya Hanaf ya kalli Ruki wacce ke ta tura baki gaba. Kiris ya rage ta saki kuka ya ce, mu je auta. Kasa tafiya ta ta fashe da kuka ta rungume mama. Mama ita ma rungume ta tana murmushi tare da bubbuga bayanta ta ce, me hakan auta? Ruki dai ta ƙi yin magana sai kuka take rerawa. Mama ta riƙe ta tana rarrashin ta ta ce, yi haƙuri auta. Amma wallahi kin bani tsoro ne shi yasa ne haka. Ba zan taɓa yadda ki ƙara maimaita abin da kika yi ba. Ba wai dan ban yi da ke ba ne ba, a'a. Kawai so nake hankali na ya kwanta. Rukin ta saki mama ta ce, mama na tafi. Mama ta ƙara rungume ta tana murmushi ta ce, Allah ya kiyaye, auta ki kula ki kuma bi umarnin Ahmad kin ji? Ai duk abin da ya hana ki hannu. Ruki dai bata ce komai ba saboda takaici. Mama ta koma ciki, daga haka Ruki ta bi bayan Yaya Hanaf wanda ke jiranta a waje. Tana shiga headquarter bayan Yaya Hanaf ya sauke ta ya juya shi ma ya tafi office ɗin su. Direct department ɗinsu ta nufa. Gilas ma ta sa a fuskarta domin kada ma a kawo mata raini in ji ta. Tun a hanya abokan aikin da suke ta mata jajen abin da ya faru da ita, tana amsa musu cikin kulawa. Tana shiga ofis ba tare da kowa ba. Da ta samu waje ta zauna akan kujera ta bayanta. Ta ajiye handbag ɗinta. Waya ta ce ta fara ringing, ta ciro tana ganin mai kiran. Kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma ta ɗaga. Hanan ce ta ce, "Ya sis, kin shigo ofis ɗin kuwa?" Domin jiya Ruki ta kira ta faɗa mata abin da maman ta ce. Ruki ta ce, "Eh, ina nan. Shikenan, zan shigo anjima. Domin akwai labari wallahi. Wani Amir ɗin ya takura min da kira babu dare babu rana, ta rana bai bar ni na huta ba. Wai dole sai na haɗa ku da shi a waya kun yi magana." Ruki ta yi tsaki kafin ta ce, "Wallahi idan ma shine zai kawo ki, kar ki saki ki zo min. Don ba zan taɓa sauraron ki ba. Na ga tun a ran na yi miki wannan ko? Shi ne biki ji ba ko?" Hanan ta yi murmushi kafin ta ce, "Haba Rukayya, don Allah ki daina irin wannan. Ni dai na faɗa miki. To don Allah kike so ne da shi. Na ce miki ba kullum sai ya kira ni. Ƙarya kawai da ke masa, na gaji da yi masa ƙarya. Gaskiya kawai ki faɗa masa da bakin ki ko zai ƙyale ni. Ke kika sani, ko ki ƙyale shi ko kuma ki ci gaba da yi masa ƙarya. Wannan da ke kika sani. Don Allah kake min haka. Wallahi sai dai kuma ki." Daga haka ta kashe wayarta tana jin tsaki ƙasa ƙasa.
Ta jawo laptop ɗin gabanta ta hau aikin da yake kanta kamar hauka. Ta dinga tafa keyboard ɗin kamar za ta sauke haushin da take ji a kansa. Bayan azahar, lokacin Ruki har ta yi sallah tana kan dadduma amma tana duba wayarta. Ta ga saƙonsa ya shigo wayarta, wanda ko layi ɗaya bai kai ba. "Meet me in my office." Kawai ta ga an rubuta. Wani ƙullun baƙin ciki ne taukari mata ƙirji. Haka ta ji haka ta ji. Wato tun daga yanzu a fara kenan. Amma da ta tuno da kalaman mama, sai kawai ta yi shiru kamar za ta yi kuka. Sai da ta kusan minti 20 sannan ta miƙe ta fita daga cikin ofis ɗin nasu ta wuce nashi ofis ɗin. Zaria. Bayan su Umma sun koma gida, a ranar suka tarar da Lawisa ita ma ta dawo da 'ya'yanta gida. Umma bata ce da ita komai ba, kawai ta shige ɗakin ta tare da Amina. Nana da ta ji abin da ya faru wajen Umma, ta ji daɗi sosai. Bari ma da ta ji Amina sun rabu da Kabiru ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Baba Asabe dai ta kanta take yanzu, domin har lokacin bata san me ya faru da Amina ba. Sai da abin da ya bata mamaki shine yadda ta ga Amina ta dawo gida, gashi Umman sai farin ciki take yi. Ita dai bata bi ta kan wai dole sai ta ji ba, domin ita yanzu abin da yake gabanta ma ya ishe ta. Sai da ta bari dare yayi sun ta shiga ɗakin Malam Awwalu. Bayan ta zauna tana kallon sa ta ce, "Malam, Lawisa fa ita ma ta dawo gida jiya. Wannan tsinan namijin nata Lagwani ya sako ta." Ta faɗa cikin ɓacin rai. Shi dai Malam Awwalu kallon ta kawai yake amma bai ce komai ba. Sai can kuma ya ce, "An saki Lawisa kuma?" "Eh mana malam." Malam Awwalu ya ce, "Allah ya sauwaƙe to." Daga haka ya ja bakin sai shiru. Baba Asabe ta yi masa wani kallo ta ce, "Malam, ko baka ji me na faɗa maka ba ne ba? Haka fa na ce maka an saki Lawisa." "To me yake so na ce, Asabe? Wanda ya wuce na ce Allah ya sauwaƙe?" Cikin fushi ta ce, "Amma malam, ba haka ya kamata ka ce ba. Ai kai ma ubanta ne, me zai sa ba za ka nuna alhininka ba akai? Sai da ka ce wani Allah ya sauwaƙe?" Malam Aule ya gyara zaman sa ya ce, "Asabe, dan Allah ta shike bani waje idan har wannan magana ce za ta kawo ki. Kai ki bata min rai. Daga tafiya fa na dawo. Amma babu cewa sani da zuwa, babu komai. Kawai kin zo kin kawo min korafi. Da mazajen nasu suka sako su, ya yake so na yi? Ko zan ce dole ne sai sun koma ne?" Baba Asabe ta ce a fusace, "Kai ma din da kuka tashi tafiya kai da matar so din taka, kun mun sallama ne? To ni ma dan me zan ce sani da zuwa? Ko kun faɗa min za ku yi tafiya ne? Kawai sai waye gari ne na ga ban gan ku ba. Kawai fa sai dawo ku na gani. Da kai sa'a ma ban tara muku da hankali ba." Malam Awalu ya girgiza kai kawai amma bai ce komai ba. Domin idan ce zai yi magana, Asabe ba ta ji daɗi ba. Domin zai yi mata abin da bata taɓa zata ba. Da haka shirin nasa shine yafi sauƙi. Dan bata san ma mugun haushinta yake ji ba. Tun akan yadda ta nuna masa bai isa da Zaliha ba. Shi yasa shi ma yanzu ya kawo ido ya zuba mata. Da sanin duniya za ta koya mata hankali. Kuma ya san yanzu ma ta fara girba. Baba Asabe ta miƙe a fusace ta fice daga ɗakin tana cewa duk wanda ya zalunce ta, ita dai Allah ya isa bata yafe ba. Washe gari da safe Umma ta ce da Amina ta shirya za su je asibiti. Amina bata kawo komai a ranta ba ta ce to. Sai da suka isa asibitin suka je hallab. Ta ga an bata wata roba aka ce ta yi fitsari a ciki. Aka nuna mata toilet ta shiga, babu jima ta ta kawo wa nurse ɗin. Ta karɓa aka ɗauki jinin ta shi ma again. Sannan aka ce su jira a waje. Sai da suka kusan minti 20 suna zaune suna jira. Sannan wata nurse ta fito ta kira Umma ta faɗa mata result ɗin, cewa Amina ba ta da ciki. Ai sai Umma ta yi murmushi ta ce, "Alhamdulillah ya Allah." Sai kuma ta kalli nurse ɗin ta ce, "Mun gode sosai likita." Ita dai nurse ɗin nan kallon Umma kawai take yi. Ta ji tana murna ta fara tunanin me yasa take wannan farin ciki haka. Amma ta yi shiru bata ce komai ba. Har Umma ta biya kuɗin gwajin, sannan ta karɓi result ɗin suka tafi. Ita dai har lokacin Amina bata ce komai ba har suka je gida. Ruki ta je ofis ɗin AA Arab kamar yadda ya ce mata. Ta yi knocking amma ba yi mata magana ba. Sai da ta ƙarasa ne ba ta izinin shiga. Sau ɗaya ta kalle shi ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ta tsaya tsakiyar ofis ɗin ta ce, "Sir, gani." Shi da AA Arab hannunsa yana kan laptop ɗin gabansa yana abin da yake. Bai yi mata magana ba. Ruki ta kusan mintuna 5 a wajen tun tana marmarin tsayuwa har ta gaji. Kuma har lokacin bai ɗago kansa daga abin da yake ba. Ganin ɓata mata lokaci kawai yake bai mata magana ba. Kamar ta jiya ta tafi haka ta ji. Ganin abin da ke gabansa kawai yake bai ma kula ta ba, ya saka ta cewa cikin ladabi, "Sir, gani." Sai a lokacin ya ɗago yana zuba mata idanuwansa sannan ya ce, "Ni zan zo na same ki?" Daga haka ya ci gaba da abin da yake yi. Wanda kai shine kama Ruki jin wani irin rainin hankali a wurinsa. Amma sai ta daure ta karasa kusa da shi ta dan tsaya tana kallon sa ta ce, "Gani." Yana aikin sa ya ce, "Mama ta bani amanar ki, wato na kula da ke, na sa miki ido kan duk abin da duk zaki yi. Kan na bari ki kauce hanya, right?" Ita da Ruki ta yi shiru ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ya ci gaba da cewa, "Ko baki ji ba ne?" Ya faɗa yana da idanuwansa a kanta. Da ƙyar ta iya motsa lips ɗinta. Tana ƙoƙarin hana kukan da ya taho mata ta ce, "Naji. Okay, can I leave?" Daga haka ya maida dubansa kan screen ɗin laptop ɗin shi ya ci gaba da aikinsa. Ruki ta fita daga cikin ofis ɗin tana jin duk wata kunyar duniya ta lulluɓe ta. Dan me mama za ta haɗa ta da shi? Ai ko kenan ta shiga uku. Ya dinga raina mata hankali kenan.
Da ƙyar ta ƙarasa ofis ɗinta tana danne kukan da ya taho mata. Bayan ta koma ofis ɗinta, kuka ta kamar ranta zai fita, saboda ba taɓa diska ta a rayuwa irin na yau ba. Ta jima tana kuka kafin ta gaji ta haƙura. Kasa taɓuka komai ta har lokacin sallar la'asar yayi. Ta tashi ta yi alwala ta yi sallah. Tana kan sallah wajen ƙarfe 5 sai ga Hanan ta shigo ofis ɗin nata. Ruki ta ɗago kai tana kallon ta har ta ƙarasa cikin ofis ɗin da sallama a bakinta. Ruki ta amsa mata tana ɗauke idanuwanta da kan Hanan. Tana ƙara tsuke fuskarta. Ta ƙarasu da murmushi a fuskarta ta ce, "Ya haka? Wannan haɗe ran fa da kau da kan da kike min fa. Dan kin ganni? Kamar kin ga makiyinki?" Sai kuma ta samu kan kujera ta zauna tana kallon Ruki. Ruki ta juya tana kallon Hanan tana kuma hararanta. Hanan tana kallon Ruki har sanan kafin ta ce, "Wai dan Allah me yake min wannan kallon kina kuma hararata?" Ruki ta kau da kanta ta ce, "Ba komai." Hanan ta taɓe baki kafin ta ce, "Ai shikenan, idan ta yi tsami za mu ji. Ko dai har yanzu fushi kike yi ne? Akan mama ta ba yayi Ahmad ta gama kula da ke." Ta faɗa tana gimtse dariyarta gani da Ruki ta juya a fusace. "Waye isa na sa damuwarsa a raina? Ai wallahi babu shi." Hanan ta yi dariya kafin ta ce, "Ni da bar ne abin da ya kawo ni. Na kira shi na haɗa ku ko ya ƙyale ni." Daga haka ta fara ƙoƙarin ɗaukan wayarta. Ruki ta ƙara tsuke fuska tana kallon Hanan ta ce, "Wallahi Hanan kake kuskura ki fara. Don Allah Ruki kake min haka. Ni kawai so nake yaji da bakinsa. Ki faɗa masa ko zai ƙyale ni. Ni ma wallahi ba son wannan kiran da yake min nake ba. Ni da na faɗa masa aikin yadda yi. Amma idan ya ji daga bakinki, ai zai yadda." Ruki ta ce, "Da ya ce ki bashi namba tawa. Sai ki salbin matsalar ki ai da kanki." Hanan ta zuba mata ido tana kallon ta, sai kuma ta maze kawai ta danna namba ɗin Amir. Ta sa handsfree yadda Ruki za ta ji. Ruki tana ji har ta katse bai ɗaga ba. Sai kuma take kira. Tana jin yadda muryarsa ta fito rangaɗo a cikin wayar. Yana tambaya Hanan ina Rukayya. Hanan ta fara kama kame ganin yadda Rukayya take hararanta. Sai kuma ta ce, Amir, na faɗa maka fa, wallahi ta ce ba za ta taɓa karɓa ba. Amma yanzu gashi na sa a handsfree, ka faɗi duk abin da zaka faɗa, tana jin ka. Dan bana son kullum kake ganin kamar ni ce bana son na haɗa ku da ita. Amir ya gyaran murya ya fara kiran sunan Rukayya. Yana yi mata magiya da ta magana amma kamar da dutse yake. Haka Ruki ta yi da bakinta. Gan ta ki magana yasa ya jogo mata kalamai. Da wallahi shi son ta yake da gaske. Ruki da ta ƙi ce masa komai amma tana jin sa. Daga ƙarshe magan lokacin tashi yayi ya saka ta tattare kayanta ta bar Hanan ofis ɗin. Tana jin yadda take kiranta amma ta yi banza ta ƙyale ta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku ta da ni a zuwan kashi na gaba. Kai ma dai Amir, ana soyayya dole ne? Ga dai Ruki, ga kuma yayi Arab. Ko yaya wannan abu zai kasance? Mama dai ta haɗa. Fatan dai haɗin zai zama alkhairi. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa assalamu alaikum.